Duniya, duk duniya ba a taɓa tsaida daular musulunci, bari in cire duk duniya, bari in cire duk duniya don mu yarda da juna. A nahiyar Afirka, daga North Africa zuwa nan Sub-Sahara, ba a taɓa tsaida daular musulunci ba tare da sufaye ne suka tsaida ta ba. Bai taɓa faruwa daular musulunci ta tsayu ba a hannun sufaye ba. Ya kamata a je a sami sufaye su ba da sirrin, su ba da password ɗin, su ba da code ɗin. Amma dai tarihi ya tabbatar da haka. Ka je Libya ka sami addaular Sanusiya, ka je Morocco ka sami duka duwal ɗin da aka yi su Murabitun da sauransu, da duk wanda suka biyo bayansu. Ka je a Sahara babba, to shi ma dai ya ƙunshi Murabitun ɗin, ina nufin Mauritania, a Sahara da Biladu Sahara. Ka je wuraren su Senegal da su Mali, ka sami irin su Sheikh Umarul Futi, Allah ya ƙara masa yarda. Ka zo nan wuraren namu, ka sami su Sheikh Uthman ibn Fodi, Allah ya ƙara masa yarda. Ka je ƙasan Kanem Borno, ka sami duka wanda suke jihadi irin su Muhammadu Amin Alkanemi da wanda suka rigaye su da wanda suka zo bayan su. Ka je ƙasan Sudan, ka sami Al-Mahdi. Ka je duk inda zaka samu passport ɗin guda ɗaya ne sufanci. Amma kuma zan faɗi wata magana da ƙila ya munaƙaba da wannan magana. To amma dai ba ina bigire ne na ƙoƙarin taufiki tsakanin akwal ɗin ba, adalci ce ta sa dole in faɗi wannan da na muƙaddima da shi. Amma haƙiƙa ya tabbatar a aikace sufaye ba su iya gudanar da rayuwa. Ba su iya gudanar da rayuwa. Suna fifita janibin ruhi ƙwarai akan janibin jiki. Wannan yakan sa suna komawa zawaya da masallatai su kaɗaice, su bar wa fuqaha gudanar da rayuwan al'umma. Saboda tun da aka gudanar da rayuwa fuqaha, wato in an ce fuqaha ba wai malaman fiqh ahalari da ishmawi da Izziya kawai ba, a'a, fuqaha masanan addini da mu'amala ta rayuwa. In ba dan lalacewan zamani ba, a economists fuqaha ne, masanan management fuqaha ne. In ba dan lalacewan zamani ba, a ƙa'ida duka waɗannan sashin karatuttukan fiqh ne. Masanan siyasa, political science, fuqaha ne, da sun san shi a musulunci. Duk sashin fiqh ne, kawai mun tsayar da fiqhun ne a shekara 700 800 da ya wuce, sai muka tsaya iyakan karatunmu ya tsaya a risalar da aka yi ta shekara 1100 da wani abu yanzu. Ita muke karantawa a babin mu'amala, muna son ta warware mana damuwan karni na 21. Akwai aiki ko? Akwai aiki. Su ma a zamaninsu sun kalli rayuwa ne suka saka ta a ƙalab ɗin musulunci, suka musuluntar da rayuwa. Wasunsu a Andalus suka taso. Ila kun fahimci me nake nufi a Andalus, Europe suka tsinci kansu. Daga buɗe Andalus zuwa a sami manyan malaman da in kai rantsuwa sau 1000 a zamanin nan babu irinsu, ba za ka yi kafara ba. Kila ba za ba a shekara 50 ba. Daga buɗe Andalus a sami yanzu ku kila in aka ce muku irin su Ibn Abdul Barri mutanen Andalus ne, irin su Ibn Hazm mutanen Andalus ne, za ku yi mamaki ko? Da Andalusawa ne fa. Suna nan, wato za ka cika asfar da sunayensu. Karatunsu ya wuce hankalin mutum, irin su Ibn Rushd kun fi sanin shi. Aljadd wal Hafid. To, ka duba, suka nan da nan suka tsara fiqhu yanda ya dace da habarar rayuwar Andalus. Habarar ba ta wasa ba ce. Civilization din a wannan lokacin da yake wajen, ko yanzu mutum Allah ya kai shi Kurtuba, ya je ya ga baƙayansu, muhallafat ɗinsu, zai mamakin ci gaban ɗan adam da ya kai a wancan zamanin. Amma nan da nan suka tsara fiqhun da ya dace da zamani ya tafiyar da rayuwa.
Kai kana nan kana gardama akan hukuncin jalsatul istiraha da ijinu ko da kunuti a asuba a bayyana ko a asirce. A wannan duniyar, duniyar da a kowane shekara, da ana cewa shekara 10, yanzu ya zama a kowane shekara 5, ƙila ma ƙasa da shekara 5, ilim makasib ɗin ɗan adam, watan duk abin da ɗan adam ya sani, duk abin da ɗan adam ya sani zuwa lokacin yana lunkuwa. Duk abin da ɗan adam ya sani kan lokacin, cikin kowane shekara 5 yanzu ilimin ɗan adam gaba ɗaya tun daga farkon tarihi zuwa lokacin yana linka kansa. Kana nan kana jayayya akan jalsatul istiraha. Ai magana kace ai sallah ce, ko kwanan nan aka gama gardama akan hoto, ko ba haka ba? Kila ma ba a gama ba, ko har yanzu ana nan ana yi. Allah ya kyauta, Allah ya gyara mana.